Muna kira gare ku 'yan siyasa da kuke kan gado, da kuke neman a zaɓe ku, yanzu ga kunan kuna zuwa a jegun malam wani, a jegun wani, da yake kasuwa ta zo yanzu. Babu laifi ku zo ɗin, amma za mu gaya muku gaskiya. Da muna da ajanda, mun san inda muka dosa. A siyasar ƙasar yau an yi gangami a kanmu, arna sun yi gangami, ba sa kuma ɓoyewa. Sun ce ga inda muka dosa. Mu ne muke kwaɗayi, muka tattala ƙuri'unmu, suka suna bukatan bulk vote. A mafarkinsu, jama'ar da ke gaba da ma rayuwa da Najeriya, kun san inda na dosa ai. Ishara ta ishi mai hankali. Wannan karatu da ya kamata mu zauna. Kun tuna lecture ta a baya? Ku gaya min sunanta. Saɓatta juyatta, ina muka dosa. Ku koma kan wannan darussa ɗin. Sai mu zo mu sake serialization na tarihin siyasa. Ni ɗalibin political science, na karanta science a jami'a, ko da dai a mataki na subsidiary ne, but amma ba karatu za ka yi hash hash ka wuce ba. Araftum? Da haka yani kusan inda kuka dosa. Sun yi gangami a ƙasar nan. Na faɗa a wannan lokacin, duk kudu ba ga wani musulmi ɗaya. Ɗayan dama a Osun to sun kakkaɓe shi. Kwanaki mun meeting ana Abuja, ku yi haƙuri na shigo da wannan magana, muhimmiya ce. Na gaya mun ɗan uwa mutumin Ondo, musulmi ne, na ce wa barin tambaye ka a nan Abuja, na ce wai me yasa a Ondo mafi yawan mutanen ku Kiristoci ne, Yarbawa 'yan uwan haka ne? Ce eh, da Ondo da Ekiti. To amma me yasa suka hana musulmi samun dama gwamna? Tunda a Oyo mafi yawa ai musulmi ne, amma sai sun kutsa an samu gwamnan Kirista. A yanzu haka ba Kirista ba ne gwamnan Oyo? Me yasa haka? Me yasa Osun fiye da 65 zuwa 70 duk musulmi ne? Ya aka yi kira samu dama yanzu nan? Eh, wallahi abin da suke sun ishe mu da su, saboda suna da media, ba mu da media. Sun bi ku baki kenan. Kuma amma da matsala kuma taku ta rashin sanin ciwon kanku. To rashin sanin ciwon kana daga cikin cutar da ke damun musamman malam Bahaushe. Bai san ciwon kanshi ba. Shi da ina kuɗi zai zo, ina kuɗi? A bashi minista, a bashi dajiji, a bashi kaza kaza kaza. Babu laifi a samu mukami. Amma in dai kwaɗayi kake kallo don wannan ba al'ummarka ba, to wallahi ba abin da ka ƙara mana in ba wulakanci da wulakantuwa ba. So ga baɗi nan ta tinkaro, kowa ya abin da Allah zai tambaye kai. An yi gangami, sai mun nuna muku ba ku isa ba ko musulmi a Najeriya, abin da ake faɗa kenan ta hanyar yawa. Ku nuna musu to ƙarya kuke yi. Ku nuna musu cewa kuke da yawa. Su suna shakkan faɗa ne? Suna shayi ne? Kai ne kake wani shan fate-fate, wani wuni wuni a kan makalla a tafi hankali, an ƙi a tafi a hankali. What kind of mentality is this? Gaskiya sai mota wani shan kwana? Wani gwamna abin da ya a Kaduna na sha faɗa, wani gwamna mu yayi abin da ya kamata a yi. Ya nuna musu ƙarya kuke, mu ke da yawa, kuma ga abin da ya faru. Ana bukatan gut su tara mutane a Gonin Goro su kai ba gaira ba dalili. Ya ce ku sake, garin zai tashi. Ka sake ji? Ka sake ji? Haba malam, baka buƙatar laɓa-laɓa da tubus-tubus. Ku gane saƙona da kyau. Ba sai na muku balo-balo ba. Al-ishara takfi al-aqil. Wannan zaman da ya kamata a sake yi, a feɗe biri har jela, a yi keke da keke, tsaba daban, tsakuwa daban, zare daban, abawa daban. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina wa inna Allaha lasami'un alim. Sura mai lamba 8, Suratul Anfal. Araftum? Nawa rage min?